Ku gyara zama, ga kuma labaran yadda muka sami su musuma da tarayyar Najeriya, inda gwamnatin ƙasar ta baiwa 'yan ƙasashen waje mazauna ƙasar wa'adi zuwa ranar 1 ga watan Agusta na ganin sun tabbatar da sun gyara takardun shiga wannan ƙasa ko kuma su fuskanci hukunci mai tsanani. A cikin wata sanarwa da ta fitar a jiya Juma'a, hukumar wayar da kan jama'a ta ƙasa ta ce mutanen da suka ƙi bin doka za su fuskanci tara wanda zai kai ga hana su shiga wannan ƙasa. Sanarwar ta ƙara da cewa idan wannan wa'adin ya ƙare a ranar 31 ga watan Yulin wannan shekarar da muke ciki, gwamnatin Najeriya za ta gaggauta aiwatar da tsauraran hukunce-hukunce. A Najeriya dai, tsohon ministan sufuri wato Rotimi Amaechi ya nuna shawarsa ta tsaya takarar shugabancin ƙasa a shekarar ta 2027. Tsohon ministan ya kuma yi magana ne kan haɗakar 'yan siyasan adawa, inda ya ce gwamnatin shugaba Bola Tinubu ta jefa 'yan Najeriya cikin mawuyacin hali na taɓarɓarewa tattalin arziki. Sai kuma Abuja, inda kotu, babbar kotu kenan, ta babbar kotun tarayya da ke Abuja ta umarci majalisar dattawa da ta gaggauta mayar wa Natasha Akpoti, 'yar majalisa, kujerar ta. An dakatar da wannan 'yar majalisa da ke wakiltar jihar Kogi ne na tsawon watanni 6 a watan Maris bayan da ta zargi shugaban majalisa da cin zarafinta. 'Yar majalisa ta bayyana matakin a matsayin wanda ya saɓa wa doka a gaban ƙungiyar wakilai a zauren Majalisar Ɗinkin Duniya da ke birnin New York, inda ta bayyana cewa ana hukunta ta ne saboda ta yi Allah wadai da halin da shugaban majalisar dattawa Godswill Akpabio ya yi. Sai dai kuma a wani mataki na daban, kotu ta ci tarar sanata bisa karya doka na hana dukkan ɓangarorin biyu yin wani bayani a bainar jama'a game da lamarin. Labaran na zuwa muku ne kai tsaye daga sashen Hausa na Radio Faransa International, RFI. A ƙasar Senegal, wasu tsafin ministoci biyar a ƙarshen tsohon shugaban ƙasar Macky Sall sun shigar da ƙara ga Majalisar Ɗinkin Duniya biyu bayan tuhumar sa da ake na aikata albazaranci da dukiyar jama'a. Tsoffin jami'an gwamnatin na Sall sun fara korafi ne na cewa ana tuhumar su da albazaranci da wasa da dukiyar jama'a, musamman ɓangaren da ya shafi wani kaso na tallafi na kuɗaɗen nan da aka bayar lokacin da cutar corona ta ɓullo. A Zimbabwe, an sanar da bayar da belin 'yar jaridan nan Faith Zaba mai shekaru 55, babban editan jaridar Zimbabwe Independent, wadda aka umarce ta da biya belin dala 200 tare da miƙa fasfot ɗinta ga kotu bayan da aka tuhume ta da bayar da wasu ko kuma wallafa wani labari mai ban haushi da ke sukar shugaban ƙasar Emmerson Mnangagwa. A jiya Juma'a ne shugaban ƙasar Rwanda Paul Kagame ya kira wani taron manema labarai a birnin Kigali. Shugaban ya yi nazari sosai kan yarjejeniyar zaman lafiya da aka kulla a Washington tsakanin ƙasarsa da Jamhuriyar Demokradiyyar Congo ranar 27 ga watan Yunin da ya shuɗe ƙarƙashin jagorancin Amurka. Paul Kagame ya bayyana godiyarsa ga takwaransa na Amurka, amma a cewarsa nasarar yarjejeniyar zaman lafiya ba ta dogara ba ne kan alhakin Amurka ba, ya rage ga waɗanda suka cimma yarjejeniyar su aiwatar da ita. A gaban kuma, kusan kwana ɗaya bayan da iyalan tsohon shugaban ƙasar Bongo suka shigar da koke kan batun azabtar da su da cin zarafinsu daga sojoji masu mulki, fadar shugaban ƙasar ta Gaban ta sanar da amincewa da wannan sanarwa, a cewar kakakin fadar shugaban ƙasar. Sai dai jami'in gwamnatin yana mai bayyana cewa hakan ɗin da suka yi ya saɓa wa doka, domin bayan tsare su an bayar da belin su ne. Daga baya ya kamata su yi amfani da wannan 'yancin su shirya hanyoyin kare kansu daga tuhume-tuhumen da ake masu a maimakon karya doka. Ana zargin mai ɗakin tsohon shugaban ƙasar ta Gabon Sylvia Bongo da ɗansu Nuruddin Bongo da albizaranci da dukiyar jama'a. Kamar yadda aka sha kanin labaran duniya, masu shiga tsakani a yaƙin Hamas da Isra'ila sun bayyana cewa Hamas a shirye take ta shiga tattaunawa kan aiwatar da yarjejeniyar tsagaita buɗe wuta. Donald Trump ya baiwa ƙungiyar ta Hamas wacce ke iko da yankin awanni 24 na ganin sun yi na'am da wannan shawarar kenan. Sai dai sojojin Isra'ila sun ci gaba da kai hare-hare a yankin zirin Gaza da ke fama da yunwa a jiya Juma'a, inda hukumar tsaron farin kaya ta sanar da cewa an kashe Falasɗinawa 52 a wani harin bam da aka kai ta sama da kuma wasu harbe-harbe cikin sa'o'i 24, ciki har da 11 a kusa da wuraren bayar da agajin jin kai. Kotun kola Amurka ta baiwa shugaban ƙasar Donald Trump izinin tisa ƙeyar wasu baƙin haure takwas da ba su da takardun zama wannan ƙasa zuwa Sudan ta Kudu, ƙasar da ba su da alaƙa da ita kuma idan inda za su iya fuskantar azabtarwa. Sai dai a wannan umarni daga kotun wani ɓangare ne na babban mataki da aka ɗauka kwanaki 10 da suka gabata na ba da izini na korar wasu zuwa ƙasashen waje. To tsawon wata ɗaya dai mutanen takwas waɗanda aka samu da laifin aikata manyan laifuka Amurka suna tsare ne a kan Lemonnier, sansanin sojojin Amurka da ke Jibuti. Asalinsu 'yan Vietnam, Koriya ta Kudu da Laos da kuma Cuba da Mexico sai Bama.
Mutum ɗaya ko a ce ta shugaban ƙasa cewa ya so ya yi abu kuma abu ya tabbata ba, ba haka ba ne. Kamar yadda kullum muke faɗa, shugabanci abu ne na ƙarfin hali da kuma yin abin da ya dace, ko da ku abin da ya dace ɗin nan ba wai abin da zai daɗa wa wasu mutane rai ba ne. Shugaban ƙasa ya ɗauko wannan maganar ta ƙoƙarin gyaran tsarin fasalin biyan haraji ba wai saboda a ƙuntatawa mutane ba, wai don a burge wani ba ko don a yi wani abu mara daɗi. An ɗauko ne domin a yi gyaran da fasalin da zai taimake mu, ya taimaki 'ya'yanmu, ya taimaki waɗanda ba a haifa ba a nan gaba. So yanzu bayan duka abubuwa da aka yi ta fama da sunan hayaniya da cece kuce, Allah ya sa aka samu matsaya. Kuma wannan ba wai wani ba ne ya samu nasara aka kai wani ƙasa. A'a, an samu daidaito ne, an samu tattaunawa, aka kuma samu matsaya guda.
Yawwa, tambaya ta biyu ya ce a tsarin baya an cire tallafin man fetur, ba su gani a ƙasa ba. Yanzu tsarin taya zai bambanta da abin da aka saba gani, tunda su mutane sun gaji da gafara sa ba su ga ƙaho ba?
To ai shi wannan dokar haraji, abin da mutane da yawa su ma sani ba shine za ta sauƙaƙa wa talaka. Shine da mu akwai mutane da yawa waɗanda ba su ma fahimci wato ƙudurin waɗannan dokoki ba. Ba wai ƙara haraji za a yi ba, hasali ma rage haraji za a yi akan yadda da kusan kowa yana biyan haraji a dokance. To amma yanzu tsari ya zo, an rarrage, an cire abubuwa da yawa daga tsarin haraji a yanzu. In ka ɗauki fannin ilimi, biyan kuɗin makaranta, siyan kayayyaki na makaranta, wasu abubuwa da suka shafi ilimi gaba ɗaya babu haraji a cikinsa. In ka ɗauki ɓangaren lafiya, wato biyan asibiti, in za ka sai magani ko za ka biya kuɗin aiki na asibiti ko wani abu, ba za a ɗora haraji akan wannan ba. In ka ɗauki ɓangaren aikin noma da harkar abinci, an cire shigo da kayan noma, an cire musu haraji. In ka ɗauki ɓangaren wannan wato iskar gas da ake ta son mutane su koma akan ta take da sauƙi, an cire haraji akan shigo da motoci da kuma kayayyaki masu amfani da gas ko kuma lantarki, wato electric. So duka waɗannan misalai ne.
Wani adadin kuɗi ne a talakawan da suka fada cikin talakawan da ba za su biya haraji ba, ko da ma'aikata ne?
Mutane masu ƙaramin ƙarfi, musamman waɗanda suke wato abin da suke samu ko albashi ne ko kuma daga sana'a bai wuce naira 800,000 ba a wata, an cire musu biyan haraji. So kaga duk waɗannan hanyoyi ne waɗanda aka bi domin a sauƙaƙa wa masu ƙaramin ƙarfi.
Tambaya ta uku ya ce a lokuta da dama abun haraji manyan kamfuna yake taimako ba talaka ba, su a ɓangaren su akwai wani abu da zai sauya?
Na ɗaya dai an sauƙaƙa biyan harajin, saboda ɗaya daga cikin abin da wasu suke ƙorafi a kai shine wanda ya sa ma ko masu zuba hannun jari suke shakka ko ɗarɗarɗin zuwa Najeriya su zuba hannun jari, shine a mafi yawancin lokuta za ka ga ka biya harajin ma, wato yadda za a yi lissafi a fitar da kuɗin a biya, sai ka ga da wahala. So yanzu an sauƙaƙa tsarin biyan haraji ɗin, kuma sauƙaƙawan yana nufin cewa mutane maimakon a da wanda mun za su zo su ba da cin hanci a ba su takarda maimakon su ainihin biyan harajin, za a samu za su biya yanzu. Sannan kuma an bi hanyoyi da dama na rufe ƙofofin da ake bi wajen ƙin biyan haraji ɗin ko kuma biya kaɗan maimakon biyan abin da ya kamata. A duk waɗannan abubuwan, waɗannan dokoki sun bi tsararruka da dama na abin nan, ko musamman ma yanzu da abubuwan fasahar zamani, musamman irin su lambar bai ɗaya ta masu buɗe, ta masu amfani da akawun da ake kira BVN da sauransu. So duk waɗannan abubuwan ba za su yi wahalar gujewa gwamnati. Kaga kamar ƙarin haraji babu kwata-kwata, kamar yadda na ce, harajin VAT yana nan akan kashi 7.5 da yake a yanzu. Sannan kuma wasu ma haraji da ake cewa za a kawo ko wane ne duka babu su. Sannan kuma akwai rikici da aka yi sai na maganar tsarin rabon kuɗi tsakanin jihohi da gwamnatin tarayya da ƙananan hukumomi, wanda akwai waɗanda suke ganin kamar za a cuci wani ɓangare na Najeriya, wanda daga mintuna akwai lokacin da gwamnoni suka zauna a tsakaninsu suka amince da wani tsarin rabo ɗin. To wannan tsarin shi aka tabbatar yanzu ya zama na cewa za a raba kashi 50 dangane da wato yawan jama'a, za a raba kashi 50 daidai da daidai, za a raba kashi a shekara kashi 30 dangane da yawan jama'a, sannan za a raba kashi 20 dangane da inda kuɗin ya fito. Wannan ita ce formular da su gwamnoni suka amince, kuma ita ce majalisa ta amince da ita, kuma shine shugaban ƙasa ya sanya ma hannu.
To tambaya ta ƙarshe kuma ya ce ita wannan dokar haraji yaushe za ta fara aiki?
To wannan doka, kamar yadda ake, akwai buƙatar wayar da kai.
Akwai kuma buƙatar samun daidaito, musamman ma ganin cewa haraji abu ne da ake lissafa shi shekara-shekara yawanci. So shi yasa aka tsayar da cewa za a fara gudanar da wannan doka daga 1 ga watan 1 na shekara mai kamawa.
So Malam Abdulaziz Abdulaziz, muna godiya da amsan wannan tambayoyi, da fatan masu sauraro da mai wannan tambaya da sun gamsu.